Muna kira zuwa ga sabuwar gwamnati ta jihar Kano, wacce nan da sati za a rantsar da ita, cewa idan har tana so Allah ya yi murna da ita, idan har tana so ta faranta ma Allah rai, ta faranta wa muminai rai, to ta yi gaggawan hukunta wannan gwamna mai barin gado, sakamakon ƙasƙantar da Manzon Allah da ya yi, da nuna cewa shigan da Malam Abdul Jabbar ya yi yanzu ya shige Manzon Allah, ya doshi Allah. Wannan ƙasƙantar da Manzon Allah ne, kamar yadda za ku ji shi ya faɗa da bakinsa.
Ya tara mutane, ya yi shiga sosai. Ya shige Annabi, ya tasamma Allah. Domin haka ne sahabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da Annabi, ga irin shigarsa, saura kada ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
To idan har ba gwamnatin da za ta kama ita ma ta yarda da maganan da ya yi ba, to ta yi gaggawan hukunta shi, domin wannan ɗin tauye wa Manzon Allah matsayi ne, rage masa daraja ne. Abubuwan da ya shafi kuɗaɗe da aiki da sarautu, wannan mu bai shafe mu ba. Abin da ya shafe mu shine Manzon Allah namu ne. Daga ko'ina musulmi yana da hakkin ya yi ƙorafi akan taɓa Manzon Allah da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.